An ce dama an akuya hanzar ta sauko ta kusa haihuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Malam Kanu.
Na shigo.
Kaman a shigo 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 mana. A ba a gidanku ne. Ka gani nan?
A ne kana gida?
Eh, shigo iso. Akuyan nan ce na ga da hanzar ta sauko.
Masu gida sannunku.
Akuyan nan ce na ga da hanzar ta sauko. Akuyan nan na ga hanzar ta sauko. An ce kuma akuyan hanzar ta sauko haihuwa za ta.
Ai ni munna na zo umma.
Eh.
Saboda na ji abin alkhairin da ya samu. Na ji an ce za ka ƙara amarya.
In Allah da a cikin satin nan zan ƙara aure. A cikin satin nan insha Allah.
Kuma mai kyau ce.
Alƙur'an falleliya. Ai da isa ma ban ma gaya kuwa ba. Babu ma wanda ya sani da a cikin aminai na kai. Duk wa'annan Duk wa'annan tafi su kyau.
Duk tafi su kyau wayannan nodan ka.
Billahi ladi falleliya ce. Kai kayan kamfani fa daban da na hago.
To ka dai samu mai hankali, kar ka samu shi kan wawa. Sai dare yayi zaka sa kati ta ce ba sabis.
Ni zan samu babban kamfani na samu babban kamfani ce sabuwa katangal alƙur'an zan bare. Hauka ake na gaji da wannan matsala da wa'annan suke kawo mini.
Ta fita dai.
Alƙur'an ta fita ka falleliya ce. Kai wa ma zai hada?
Alhamdulillah.
Wa zai hada?
Ko hoto aka ɗauka da ita tana da kyau dai a hoto ma.
Na rantse da girman Allah kai ta fita kunya ce ba.
A hoto ma tana kyau.
Alƙur'an ta fita kunya ce falleliya.
An gama mutumina, an gama, ai nema mun wallahi, nema farin ciki.
Kuma duk inda zan je cikin taro cikin jama'a alƙur'an in dai da ita ba za a raina ni ba.
Kaga ko fati za mu je da ita.
Ko fati za mu je alƙur'an ban mu da tararrabi.
Da ita za mu tafi.
Alƙur'an.
Yanzu
Wallahi kana tafiya duk inda kuka jera kuka tafi tare.
In dai an ganta sai an yaba.
In dai an ganta sai an yaba mutane za su dawo da hankalinsu zuwa gare ka. Ka ake yi.
An gama, in nema mun na Allah ya sanya
Ni fa kaga duk rayuwa ta yanzu a takura take in ina bacci ma kawai farka nake kawai tunanin amarya ta nake.
Yaushe za ta zo?
In Allah da a cikin satin nan kwana ɗaya kwana biyu kaga san fa babu wanda ya sani kai.
A'a ni ba zan gaya kowa ba.
To kaga ga
Ai abu ne wanda yake an ce in kana nema ka ɓoye in ka samu ka bayyana. To gwaran ka samu din kowa ya gani.
To ko sai yaran nan yankan rake kaga dan baya hiru da bakin sa.
Yanzu zan je gindin tsamiya nan zan huta.
To a ka tsaya ka mana tsaba da wake.
A'a na sha kunu a gida.
Ka sha kunu?
Ai ina shiga na tadda wani kunu na kurɓe.
To.
Na yara ne ma.
To.
Bari in zagaya.
Dan Allah ka hiru da bakinka. Kada kowa ya ji maganar nan.
A gwaran Gwaran kai kuma kar ka manta ba bar ganin ko kai wasu amaryoyin baya har an ko sai mun yi mata wannan amaryar.
Kada kowa ya ji maganar A In Allah da in Allah da ai ba da kanan ba Allah da kisa mutum.
Har an ko sai mun Na gode.
To kai a banza ma ka zo aka yi hegali da kai ballantana abin nan. Haba alƙur'an ni na matsu. Billahi lazi. Kai an ban ƙara ba hauka ake yi in mutu haka. Ai he na ci rayuwa ta da tsinke in taɓa can in daki can.
Da na ga ka muke tsaye.
Aure za ka ƙara muna cikin gidan nan ba mu ji labari ba.
Me haka?
Kamar ya me haka? Kamar ya me haka? Ina fanan a zaune fa na ji kuna zancen cewa wai za a kawo maka sabuwar amarya da wani cewa a kawo gobe.
Wai.
Muna cikin gidan nan mata biyu ba su ishe ka ba.
Bari yanzu in muka tura ka lahira sai ka je ka ƙaro mata a can.
In muka tura ka lahira mu yi biyu babu daga mu har ita amaryar.
Mun ma daina son ka.
Yanzu kuna Yanzu kuna so na ku ce za ku to me wuka ce ba hannu.
Kai ma me ne cewa za ka ƙara aure?
Kashe ka
A ku dakata, ku dakata duk abin bai kai wannan.
Kada mu tsani ka bani waje.
Eh ku dakata ba wai aure nake nufin na ƙaro muku kishiya ba. Waya nake son zan canja.
Kamar ya waya?
Waya amarya waya nake so zan yi na gaji da wannan ina so in siyo babba mai dan danna danna.
Waya ma har amarya ce.
Yanzu ku da mummuna fasara kuka yi min waya nake nufin zan canja ba wai ina nufin zan je in ƙaro aure. Ai ku ko a lahira ai ku kun ihe ni.
Ko?
Eh, Allah kwa hauka ake yi ko Allah Haba yanda nake da ku ɗin nan ko a lahira aka ce za a ƙaran ai na ce a a
Ba sai ka fahimtar da mu. Sai ka fahimtar da mu mai gida.
Kai haƙuri.
ito amma ku wallahi kun daga mun hankali na wallahi.
Allah ya baka. Wannan zancen a cikin gidan nan to.
Kawai da ta gaskiya ce ma da kai ne za ku yi. Shi wancan ɗan iska da fuska kamar Allah ya duk da ya zo shi ne ya rikirkita al'amarin. Ɗan iska jiki duk ƙasusuwa. Yanzu da wallahi duk ya zo ya rikirkita wannan abubuwan. Yanda suka zo a fasacen nan Allah da ba dan sun mun wannan jawabin ko sun tsaya sun ji jawabi na ba, da a ce ko ɗaya zuwa ta tallama min da shi kenan. Allah ku haidai in je lahira kaga an kai musu na rana na yamma bai zo ba shikenan ni sun mun sawarwara. Dan iska hege billahi ladhi yana jira ci ubansa Allah yana fita da kare kasa shi duk inda yake ba zai aikata abin arziki ba yana zaune da matarsa ni zai ya sa samu matsala.